ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa ya kawo mu yau Lahadi 25 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salam in saha 2021. Alhamdulillah, kamar yadda bayanai ya gabata a bakunan malamai, sananniyar ƙungiyar nan ne ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wata Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Dauda Abubakar. Muka rako shi wannan anguwa don sauraron nasiha a wurinsu. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya da imani da mataimakansa na kowane mataki, ɓangaren malamai da ɓangaren gudanarwa da ɓangaren agaji da kwamitoci da masu ɗauka suna harbawa kusa da nesa da sauran dai duk wanda yake taimakawa addinin Musulunci. Allah ka tsaye da mu akan daidai, Allah ka ba mu ikon yi domin shi. Lallai malaman da suka gabata sun jawo hankalin sun mana wa'azi. Da gaskiya wa'azin da suka yi, Allah muna roƙo ya tasirantar da shi a cikin zukatanmu. To ‘yan uwa musulmai, wa'azi shi kullum baya isa a wajen mumini, kuma da yake dokokin Allah ɗin suna da faɗi, umarnin Allah ɗin suna da faɗi, hane-hane na Allah subhanahu wa ta'ala suna da yawa, sai ga kowa idan ya taso kai kace ya gama da komai, amma idan wani ya taso sai ka ji kuma ya taɓa wani ɓangaren. Da za a kwana ana wa'azin, to sai an bar wani ɓangaren ba a taɓo shi ba, saboda faɗin littafin da kuma ma'anonin Alƙur'ani ɗin, ma'anonin suna da yawa. Kafin ka gangaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ƙara gangarowa fassara da sahabban manzon Allah suka yi wa Alƙur'anin, suka yi wa hadisan, da kuma aikinsu da suka aikata, wanda shi ne fassarar Ƙur'ani ɗin, shi ne kuma fassarar hadisai ɗin. Ɗan uwa musulmai, duniyan nan da ga tana akwai lokacin da muka shigo ta, kuma Allah bai yi shiru ba ya gaya mana. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin suratul Nahl, wallahu akhrajakum min butuni umma.
والله أخرجكم من بطون
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu akhrajakum, Allah shine ya fitar da ku min butuni ummahatikum, daga cikin cikunan iyayenku mata. Kowa ya san da wannan kuma ya yarda. Wani ma akwai kwafi na ran da ya fito da awar da ya fito da mintin da ya fito, wani har da nauyinsa akwai a jikin takardar, tana nan a hannun shi. Har ma in wani dalili ya yi na shiga makaranta ko aiki sai a ce je ka ɗauko, kuma in ya je sai ya ɗauko. Wannan ranar tana nan, kuma lokacin da ya zo bai san kowa ba, in ji Allah. Hatta uwar da ta haife shi watansa 6 ko 7 ko 8 ko 9 ko sama da haka ko ƙasa da haka, wallahi bai san ta ba, bai san uban shi ba, bai san kowa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce hatta ma bai jin komai. Daga baya waje ala lakumus sam'a, sai ya sa maka ji. Jin nan da kake gani Allah subhanahu wa ta'ala ya sa maka shi, kuma ya sa wasu abubuwa a cikin jin. Za ka iya gane muryar ɗan adam, za ka iya gane muryar dabba. Ya sa maka abubuwa da yawa na ilimi na abun wa'azi a cikin jinka. Wal absar, kuma ya sa maka gani. Ka zo duniya ba ka gani, ka zo duniya ba ka ji, ba ka gani, duk sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa maka su. Duba wani can a wani gida, tunda Allah ya kawo shi baya ji din, bai saka masa jin ba har yau, bai jin komai. Irin kukan sauro da kake ji a kunnenka, ka kai buga, ka dace ko ka daki kanka, shi bai ji. Wani aka sa masa idanu kamar kai, kamar ni, kamar wane, duk an sa mana idanu. To ga wata can a wani gida, ga wani can a wani gari, ba a sa masa wannan idan ba. Yau har ya girma ya yi aure, bai taɓa ganin matar ba. Yau ya haifi ya har ta girma, zai aurar da ita, ya saya mata kayan kaza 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 kaza, sai dai a ce kayan iri kaza ne. In an ce iri kaza ma ba ganewa zai ba, dan bai san wani iri ba. Haka Allah ya yi shi, kai kuma haka Allah ya yi ka. Duka waɗannan da ji da ganin, sai Allah ya tattara bayani ya ce la'allakum tashkurun. Wal af'idata, da zuciya, tunani, ka tuna mai kyau, ka tuna mummuna. Yanzu wani idan ya fita da safe, jarinsa na kasuwanci ya kai miliyan 100, amma a awa ɗaya sai ya tsara yadda za a gudanar da kasuwar saboda basirar da Allah ya bashi. Wani kuma miliyan 1 ne, wani za ka kawo masa miliyan 100 ka ce tsara yadda za a gudanar da ita, wallahi bai isa ba, saboda Allah bai bashi irin naka ba. Wani a matsayinsa gidansa kawai ya fi ƙarfinsa, sai kun kawo masa gudunmuwa. Ba shi da mataki da tunanin da zai tsara kaza, ya tara kaza, ya toshe kaza don al'amarin gidan ya fita. Wallahi ba a bashi ba irin naka. Wani kuma.